Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku shi daga wannan gidan rediyo da talabijin mai tarin albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin, inda ake kama mu akan to zango na 92.3 zangon FM, sai kuma talabijin muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, sai kuma wato a shafinmu na sada zumunta, wato muhasatvr.ng. Insha Allahu an aka kasance da mu aka bibiyo mu, za a same mu a waɗannan wurare. To alhamdulillah ala kulli halin, yau ma Allah ya sahale mana amincewarsa inda za mu ɗora akan maudu'in nan da muka ɗauka muka fara tattaunawa a ranar Litinin ɗin da ta gabata, wato maganar nan ta kan almajiranci, inda aka yi fashin baki, aka yi shimfiɗa mai gamsarwa dangane da yadda ma almajiranci, kalmar almajiri ta samo asali, da kuma yadda ake gudanar da shi a sauran ƙasashe na duniya, da kuma abin da ya wato yadda ya kamata ya kasance. To alhamdulillah, yau ma muna tare da masu sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wato gogaggun 'yan jaridan nan, kuma wanda muka sake gayyatowa shi ma ya kasance ɗaya daga cikinmu, ɗan jarida, to amma kuma ya yi aiki ko kuma yana da ƙwarewa a fanni, tunda ya shugabanci wani kwamiti guda na musamman da yake kula da wato yada manufofi na harkar almajiranci a ofishin mai bai gwamna shawara akan harkokin addinai da tsangayu, wanda muka yi alkawarin cewar za mu lalubo shi domin ya zo ya bada gudunmawa. Malam Aliyu Ismail Iso ba baƙuwar fuska ba ce ga masu kallon talabijin, ba kuma baƙuwar murya ba ce ga masu sauraron rediyo. Barka zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da fatan an saurare mu kuma za a ci gaba da sauraron mu.
Sai kuma babban yaya Alhaji Bello Sani Galadanci.
To ai da ni da shi tun likita da kin gabatar da ƙanina, abin da ya ɗisa ai shi ya Galadanci. Saboda haka yau Sharifai in yayi magana za mu ce iya bakinsa, mun fi ƙarfin bakin kasuwa.
To masha Allah. Sai kuma
Magana haihuwa ce.
Magana ta 'yan cikin birni, ba ta 'yan badala ba. Sai kuma Malam Hamisu Isa Sharifai.
To alhamdulillah Hajiya, barkanmu da sake saduwa a wannan fili. Masu sauraron mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na Ina Muka Dosa.
Ta masu kallo da sauraron mu, har yanzu ƙofar mu a buɗe take ta neman ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma kawo tallace-tallace da za mu riƙa saka muku a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, domin an ce mai talla shi ke da riba. Alhamdulillah, yau ma kamar ranar Litinin da ta gabata za mu fara gabatar da shirin ne da neman afuwa da kuma buƙatar wato al'umma masu kallon mu da kuma masu sauraron mu da a yi mana adalci, a yi mana alƙalanci yadda ya kamata. Wai ba wai muna suka wannan al'amari na almajiranci ba, saboda abu ne mai ake cewa ma harkar nan delicate issue. Mun ce da Hausa muke magana, amma fasara ta ɓace mu. Saboda a yi mana adalci, saboda so muke a gyara harkar a matsayin mu na musulmai muminai wanda abin yake ci mana tuwo a ƙwarya. Saboda haka muna fatan za a yi mana adalci akan wannan maudu'i da za mu tattauna. Kuma hakikanin gaskiya dole ne mu gyara harkar almajiranci kamar yadda muke tinƙaho da ilimin mu na boko, kuma yadda muke bashi kulawa ta musamman, kuma yadda gwamnati ma take kulawa ta musamman, take ware kuɗaɗe masu tsoka akan harkar ilimin boko. To haka shi ma na Muhammadiyya muke fatan Idan mun kammala wannan shiri namu, za mu ji sauyi ko kuma albishir babba daga ɓangaren gwamnati da kuma dukkanin wani wanda yake da ruwa da tsaki akan harkar inganta wannan ilimi mai tarin albarka da daraja na almajiranci. Ya kamata a duba almajiranci ba barace-barace ba, almajiranci karatu, bara kuma kamar roƙo-roƙo kenan ko kamar yadda muka yi magana. To a ranar Litinin da ta gabata mun tsaya a kanka babban yaya, bari in faro daga kanka kafin mu zo gurin masanin abun wanda suka tsara manhaja ta musamman akan wannan harka ta ilimin tsangaya wanda ake kira karatun makarantar allo. Makon da muka a ran Litinin da muka gabata ta gabata mun tsaya ne a inda muke cewa me zai hana gwamnati idan makarantu masu zaman kansu za su haɗa karatun boko da safe, idan ƙarfe 3 ta yi su tashi yara su ɗan ba su minti 30 su huta, kuma ƙarfe 3 daidai na yi a kaɗa ƙararrawa a shiga a ɗora karatun islamiyya.
Haka.
Me zai hana gwamnati a ce ita ba za ta iya wannan ba? Za ka fara ba da ansa sai muka lokaci kuma ya mana halin nasa.
Tabbas a nan muka tsaya. Lokaci ya yi halinsa.
Don ka ba mu ansa kuma sai mu ci gaba da tattaunawa.
To gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Malam Aliyu, ina maka kyakkyawan maraba kuma ina taya ka murna cewar shekaru aru aru ɗin nan na lura ka ci gaba da ba da gudunmuwa akan wannan fanni wanda yake da mahimmanci ga rayuwarmu. Hajiya, duk mai ƙaunar Kano da Arewa da ma Najeriya gaba ɗaya, musamman al'ummar musulmi, zai so cewa irin hidimar da su Malam Aliyu suke yi wato babbar gudunmuwa ce ta yadda za a inganta rayuwar 'ya'yanmu da jikokanmu. Har yana kika faɗa ɗin nan, harkar baran nan ko kuma ana gauraya ta da almajirci ba daidai ba ne. Akwai buƙatar da gwamnati da hukumomi da ƙungiyoyi, ba ƙungiyoyin duniya ba, namu na nan cikin gida, Malam Aliyu, lallai a tashi a haɓaka aiki da hidima a kawo ƙarshen wannan lamari. Hajiya, ɗazu nake ga mai girma coordinator namu Malam Abdulkarim Muhammad cewa muna dab da shigowa fara wannan shiri, na ga wata jarida ta kudu ma, Punch, yau ta buga labari cewa gwamnatin Kano ta raja'a ta fara shirye-shiryen ɗauke yaran nan da suke cika mana tituna. Abin tausayi, ka ga yaro ɗan shekara 5 ya je yana ƙwanƙwasa gilashin mota yana neman abin da zai samu ko ya kawai iyayensa, watakila ma mahaifiyarsa ma tana gefe guda. To waɗannan abubuwa an daɗe ana yin su kamar yadda Malam Sharifa ya faɗa ran nan ran Litinin, ana laɓewa da karatun Muhammadiyya yara su buge da almajirci. Ai hajiya, ba ma wai makarantu masu zaman kansu ba, har na hukumar ma za a iya yi. Malam Aliyu, ai kaga ƙasashe kamar Morocco da Turkiya da Indonesia, ai an haifar da tsarin da duk wanda ya je aikin haji ko umra, duk abin da Allah ya kai ka ƙasa mai tsarki ko ƙasashen Larabawa nan, yan uwanmu musulmi, za ka ga musamman a ƙasar Saudiya, kai ka ce 'yan ƙasar Indonesia nan sun fi kowa yawa, ka ce tuttuɗowa suke, ko mutanen Iran ka san su ma suna zuwa da yawa. To hajiya, abin sha'awa shine, saboda Allah shine zamani, wasu ƙasashen nan sun fara haifar da yanayin da to ka yi karatun allon gashi nan da cimakakka da komai, kamar yadda muke faɗa ran Litinin. Da yaro in an turo shi ma daga Gwarzo zai shigo cikin gari ko zai tafi Haɗeja ko Gaidam, ai akwai tanadin ciyar da shi a hannun alaramma, akwai tanadin suturarsa, akwai tanadin duk wani abu da na lura da shi. A in ubansa ma mai abun hannunsa ne iya hawa yar mota ma wata ma ya ce zan je in ziyarci wani. Amma bayan waɗansu shekaru, Malam Aliyu, mun dangwalar da yaran nan, ba ruwan kowa da su. Yaro ya taho shekaru ba su ishe shi ba, bai mallaki hankalinsa. Malam Aliyu, ka dangwalar da shi, ka sa shi a mota a je a direwa alaran mawa ne daga Katsina an je Bauchi ko Gombe ma can gaba, ba ruwanka da shi. To hajiya, ƙasashen nan da nake ambata irin su Turkiya, su Maroko, su sun haifar da yanayin da gashi karatun ba Muhammadiyya kake yi, islamiyya kake yi, ta allan ce ma duk irin yadda muke su ma suna da shi, in ka je zaka gani. To amma kuma sai aka tsarma shigo da wasu fannoni na ilimi, Malam Sharifai, aikin gona ne, kafinta ne, sannan kuma a koya musu manyan harsuna na ƙasashen duniya saboda mu'amala. Shi addinin mu dama ai ya nuna cewar mu tafi neman ilimi, aka yi misali cewa ko da zuwa birnin Sin ne. To wannan abin da na faɗa ran Litinin, ni a tunanina ba ma wai ma makarantu masu zaman kansu ba, har na hukumomin ma za a iya yi, domin duk abin da mai mulki ya sa kansu zan yi ta hanyar iko Iko, in ji maƙotanmu 'yan Nijar, in dai akwai iko kuma aka tsaya aka dage, Malam Aliyu, abubuwan nan za su yiwu.
Tabbas.
Zai yiwu ka haifar da yanayin da za a yi maka karatun da safe, da yamma ka koyi ya sana'a. Yau Litinin, gobe Talata, Laraba, wata ran a aikin noma, wata ran a kimiyya, wata ran a aikin fasaha, wata ran a labarin ƙasa, geography, ko duk irin waɗannan abubuwa. In dai har irin su Turkiya, su Maroko, to kuma na Turkiyan nan ma, Malam Sharifai, ba abin sha'awa. Bayan waɗancan kuma subject, Malam, Hausa tana nema ta ɓace.
To ai wannan ta manhajoji bayan waɗannan manhaja.
Na? Na?
Bayan wannan manhaja.
Bayan wannan manhaja ka ce ta labarin ƙasa, geography ko tarihi, history.
Da Tarihi, ƙwarai.
To kuma sai aka zo aka ce kama zo ka koyi sana'a. Su kuma haka nasu tsarin suke. Kana yi daɗi kan daɗi. Ga na Muhammadiyya kana yi, ga sana'a, sannan kuma ana koya maka wasu manhajoji. Kuma kamar yadda malam yake tayar da mu nan, duk fa abubuwan nan in ka kalli tarihi daga ƙasar musulunci suka ɗauko usuli. Saboda haka wannan abun ni hajiya ina da imani, na fahimta, na dage cewar waɗannan abubuwan za su iya yiwuwa. Amma tun daga ga shehin malami a wannan sabga, na tabbata zai biya mana karatu.
Haka ne. To,
Da abubuwa da aka nuna za a yi su, to kuma Allah zai dafa a yi su.
Haka ne.
Yawwa.
To Malam Aliyu, ka ji abin da babban yaya ya faɗa dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa na maganar harkar almajiranci nan. Kuma tambayar da zan yi maka anan, a matsayinka ba na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ba, a matsayinka na masani wanda ya shugabanci kwamitin yaɗa labarai a ofishin mai tsangaya, kamar yadda ake cewa a wancan lokaci da aka yi, kun yi abubuwa da dama da yawa. Shin waɗanne irin tsare-tsare ko matakai ya kamata a bi wajen ganin an inganta wannan harka ta almajiranci nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Babu shakka wannan tambaya za ta koma ne akan irin gudunmawa da gwamnati kamata su bayar wajen ci gaban karatun Alkur'ani, musamman ma wato ainihin karatun tsangaya. Wanda an ce karatun Alkur'ani wato wani abu ne wanda yake mutane za su ɗauke shi da nisa, amma ya kamata a killace su a fahimci cewa shi karatun Alkur'ani wani umarni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jaddadawa da cewa wato ainihin a ladabtar da yara a bisa tadoji guda uku: san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan gidansa da kuma karatun Alkur'ani.
sallam
Sannan shi magana karatun Alkur'ani ɗin nan ya zama wata miza ce, wani hanya ce da kowane musulmi yake taso a kanta. Ita ce hanya ta farko ta ba da tarbiyya, wadda wato ainihin daga nan ake ginuwa zuwa sanin sauran wato ainihin fannoni na addini da yadda wato ainihin za a samu inganci na gudanar da aikin ibada. To makarantun Alkur'ani wato ainihin sun daɗe tun lokacin da wato ainihin al'umma su samu wayewa daga wato ainihin baƙi da suka shigo mana, wato ainihin suka kawo addinin Musulunci, wanda zuwa addinin Musulunci ya rigayi zuwan karatun zamani, wato Turawa kenan. To lokacin zuwan addinin Musulunci sun zo da littattafai, sun zo wato ainihin da tsare-tsare, kuma an karɓi Musulunci, an bi wannan tsare-tsare nasu. Babbar hanya ita ce cewa yara ƙanana a fara koya musu karatun Alkur'ani, su tashi da shi har su girma da shi.
Insha Allah.
To wannan karatun Alkur'ani an samar da shi ne wato ta hanyar al'umma, wato ana kiransa ƙaumiyya, mutane da suke yi, suke gudanar da karatukansu, suke ɗaukar zarafin al'amarinsu. Lokacin da wato ainihin Turawa suka zo suka shigo, sai suka zo su ma da nasu tsarin karatun. To tsarin karatunsu sai suka ba shi muhimmanci cewa idan mutum ya karatunsu zai samu ta shaida, za a girmama shi, za a ɗauke shi aiki, za a ba shi albashi. Tsarin wannan karatu kenan. Shi ko wannan tsarin karatu babu wani tagomashi na hukuma a cikinsa. Saboda haka sai ya zama an yi wasan da shi, saboda haka sai ya ƙasa. Wancan na zamanin sai ya ɗago sama. To a bisa wannan ne aka yi ta ƙoƙarin lalubowa ta yaya za a ci gaba da inganta shi.
Haka ne.
To gaskiya dauloli daban-daban waɗanda wato ainihin suka shuɗe a baya, an ga irin rawar da suka taka, musamman wato ainihin daular Borno, Sefawa kenan. An ga irin ƙoƙarin ta yi wajen wato ainihin tanadar makaranta Alƙur'ani da ba su wato ba su gurare da kyautata musu da yi musu alkhairi.
Haka ne.
To wannan shi isa ma ake ganin cewa wato ainihin gabas Borno, idan an ce gabas a karatun Alƙur'ani ana nufin Borno.
Borno kenan.
Domin yadda wato tsarin yake tahowa shine ba a tafiya neman karatun Alkur'ani a yamma, ba a zuwa arewa, ba a zuwa kudu, gabas ake yi.
Sai dai gabas.
Gabas.
Tsarin shine ka taho daga Sokoto sai kai gabas. Akwai gabas ta tsakiya, ita ce Kano, ita kuma cibiya ce Dambulan. In ka zo nan gurin, wataƙila ka samu, za ka iya samun makaranta sun dawo su kuma daga can ɗin sun zo nan gurin.
Haka ne.
Shi kuma nan saboda cibiya ce ta kasuwanci da wato harkoki wato ainihin na wato ainihin ci gaba.
Sun zo sun zauna. Haka ne.
To saboda haka wasu in suka je karatun sai su dawo na su tsaya. To za a samu malamai a nan gurin, amma a samu dukka wato abin ya ƙarfi sai an kai wato ainihin ga Maiduguri ko kuma wani sassa na kafin a kai Maiduguri.
Haka ne.
To haka ake tafiya da tsarin. To su kansu almajiran su ma a haka suke tafiya, daga yamma suke yin gabas. To saboda haka din an samu guri za a iya makalewa, ko dai wato ainihin gabas mai nisa can ita ce Maiduguri, ko gabas wato ainihin mara nisa ita ce ƙasar Bauchi da Gombe da sauransu,
Eh.
Su Haɗeja.
ko gabas ta tsakiya ita ce Kano da Zaria da sauransu. To wannan shine da guraren da ake zuwa karatu ɗin. To kamar yadda na faɗa cewa a baya gwamnatoci sun ta la'akari da yaya ne za su shigo su ba da gudunmawa, domin saboda al'amarin ya lalace, al'amarin ya shiga cikin wani irin hali. To saboda haka tun a wancan lokaci aka fara tunani, gwamnatin Arewa sai su fara wani hoɓɓasa wajen ganin cewa ya za ta yi ne na wato ainihin ta killace almajiran nan. Domin shi kalmar bara wata kalma ce wato mai nakasu da yawa mutane ba sa son ta, abar ƙyama ce, wato tana tozartar da mutane, mutunci da daraja yana zubewa.
Naƙasun gaske sosai. Sosai. Haka ne.
To shi isa kowa ya tashi za ga cewa an ce makaranta Alkur'ani, ai sai a ce su ne mabarata.
Sosai sosai. Mabarata, ƙwarai da gaske, bayan kuma ba haka yake ba.
To wannan abin yana ciwa wato ainihin musulmi tuwo a ƙwarya. Shi isa za ga kowa yana ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
A wancan lokacin an ta bakin ƙoƙarin yadda za a iya samar da wani tsari wato da zai taimaki makarantun Alkur'ani. To kuma su makarantu ne masu yawa, ko ina za a iya buɗe makaranta. Ba magana ce ta wato a haɗa rukuni rukunin al'umma ce, a'a, kowane gida, kowane unguwa, kowane rukuni, kowane tunga, kowane ƙauye za ka sun samar da wato ainihin makarantarsu domin saboda yaran su je su yi wannan karatu.
Makaranta.
Haka.
Ashe suna da yawan gaske. To lokacin da wato ainihin a shekara ta 2003 gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta zo kan mulki. To kafin zuwan ta dama akwai kwamitoci da aka yi ta aiki da shi, wanda shi kansa Malam Ibrahim Shekarau da matsayinsa na gwamna yana cikin wancan kwamiti da ake kula da ya za a taimaka wa almajirai. To wannan kwamiti da ake na za a taimaka almajirai, ana siyan butoci, a siya wato ainihin tabarmi, a je makaranta a samu Alaramma, a dan bashi wani dan jari wanda zai ƙara saboda wato ainihin hidimar waɗannan almajiran.
Ɗalibai da suke Musa.
To wannan a ɗaiɗaiku kenan a ƙungiyance. Da gwamnati ta zo sai aka ce a ɗauko wancan bayani da aka yi na wato ainihin binciken nan da muka yi don a zo a ga yaya za a yi gwamnati shigo ciki ta ba da gudunmawa.
Ta ɗabaka shi.
To wannan shi ya kawo samuwar wannan ofishi na wato ainihin mai ba gwamna shawara kan ilimi da fasahar sadarwa.
Na tsangayi.
Ilimin Alkur'ani ake magana a wani lokaci, fasahar sadarwa kuma da yake shi wanda aka ɗora a gurin yana da fikira ta maganar harkar sadarwa, to shi yasa aka ɗora masa a waɗannan abun guda biyu. To zuwan wannan guri sai aka ce to ya za a yi da waɗannan al'amari. An zauna an daɗe ana ba da shawara, sai aka ce to abin da ya kamata kawai shine a yi ƙoƙari a samar masa da wani tsari, manhaji wanda za a dogara a kansa, a tsari a kansa.
Haka ne.
Saboda mutane masu ilimi wato ainihin suka ce to ai shikenan, ai abin na action plan za a samar. Wato wani jadawali wanda za a ɗori a kansa na ya za aikin zai kasance tsawon shekarun nan na gwamnati da Allah ya bata shekara 4, a tsara shi akan wani a gani.
Tsari na gudanarwa.
Sai aka wani tsari. To tsarin da aka yi shine na farko sai aka ce to abin da ya kamata a fara yi, ba za fa a cimma nasara ba domin sai an bi waɗannan malamai manyansu da ƙananansu, a je a nemi shawararsu, a ji me suke da buƙata, menene damuwarsu, ya za a iya shigowa a taimake su.
Ta bakinsu. Tabbas.
Wannan shine zai iya ba da nasara. Don wani lokaci za ka zo wato ainihin mutum yana fama da ciwon kai sai ka bashi maganin ciwon ƙafa, kaga ai ba zai magance ba.
Ƙwarai da gaske.
To da yawa gwamnatoci idan ba ta yi irin wannan bincike ba sai ga cewa abin da ba a buƙata sai ta yi wani abun daban saɓanin abin da waɗannan mutane suke buƙata.
Wanda kuma ba zai daidai da wancan ba.
Kuma sannan su waɗannan mutane rukunin al'umma da suke karatun Alkur'ani, wato wani rukuni ne na al'umma waɗanda suke da wuyar sha'ani.
Kuma suna da kyakkyawan tsari a tsakaninsu.
Haka ne.
Suna da wani abu na sadarwa fiye da yadda duk kike tsammani. Domin yanzun nan alaramma zai tashi daga nan, ya san akwai wani alaramma a gaba da shi, sai ya je ya kai masa ziyara, ya ba shi girmansa, sannan inda hali ma ya ɗauki ɗansa na cikinsa ya ce ya kai wani alaramma don ya samu tabarki. Kaga wannan sadarwa ce a tsakaninsu, ma'ana suna iya mu'amala da junansu ko ina suke, sun san juna.
Haka ne. Kyakkyawan mu'amala. Haka ne.
To wannan abu saboda haka sai muka ce to a fara zuwa a neme su a ji menene shawarwarinsu. Da aka je aka kai musu ziyara. Su na gaya miki wasu irin mutane ne da suka janye jikinsu gefe guda. Har ma suna ganin kamar wato ainihin ita gwamnati kullum alkawari take yi ba ta cikawa, su ba sa son irin wannan, sun fi son duk abin da za a zo a yi yadda suke son sa kuma a aiwatar da shi a haka.
Ba ta cikawa. Haka ne.
Saboda haka da aka je aka ba su wannan girma ne da suka ci jiki. Suka ce to su fa abin da suke gani matsalar su dai kun gani gurin zama. Babu gurin da za a zo a yi karatun nan.
Tabbas.
Kowannen mu ya kwana da sanin cewa duk inda makarantar allo take a unguwa, a soran gida take, in ta yi yawa a fito ƙofar gida, bakin kwata, ina ne, haka dai ake yi.
Ba kyakkyawan yanayi.
Babu wani makaranta, ba wani guri ba ne aji ne za a ce an tanaje shi.
Haka ne.
A'a, sai an nemi shawara ta mutanen unguwa a ba da suru kaza, ko wanda aka ma fuskar sa za a iya tura yara gidansu kawai sai a tura ba tare da ma saninsa ba. Inda an ga cewa misali baya faɗa kuma yana zuwa yana gaida malam kuma ana mu'amala tare da shi, saboda haka za a iya amfani da gurinsa.
Gurin da yake.
To a irin wannan sai suka ce to su suna buƙatar gurin zama. To gurin zama, eh haka ne aka rubuta. To bayan me kuma ke damun ku, me isa yara suka tafiya almajiri? Ai ba abinci. Kuma in ka dubi yanayin cewa kamar yadda ɗazu wato babban yaya yake faɗa cewa mutum ne ya ɗauko 'ya'yansa daga garinsu, daga ƙauyensu, ya kawo malam, sai ya kaɗa rigarsa sai ya tafi, ba zai sake dawowa ba. Ɗabi'ar shine a'a almuhajirun ɗin nan da ake magana cewa wato ainihin wanda suka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, kamar yadda na tabbatar cewa an yi bayanin wannan.
Daga wajen Madina.
An yi.
Wato su ne dai aka mai da abin ya zama almajiri. Kasan shi Bahaushe yana iya ɗaukar kalma ya tasrifinta ya gyara ta sai ya amfani da ita kawai shi kenan
Akwai shi da aro.
Ta zama tasa.
ya ɗauka ta zama tasa. To haka aka ɗauki wannan. To saboda haka tunda abin haka ne, yara da suke tasowa da irin wancan zumma na neman karatun Alƙur'ani, saboda haka shikenan iyayen sun ɗauka wannan abin su a gurin su ibada ce. Su ɗauko yaro su kawo shi makaranta ibada ce. In ka ce da su kar ka kawo yaro makaranta, sai kamar ka taɓa imaninsa. To kaga akwai yana da sarƙa kenan wannan abin, yana da haɗari kenan a taɓa shi, sai an san ya za a iya biyo masa.
Ka yi ƙatoton zunubi. Tabbas. Haka ne.
To saboda haka bayan an nemi irin cewa babu abinci, haka ne an rubuta. To kuma mene yake damun ku? To ai kaga yaran mu za ga cewa da yawa irin almajirai in sun taso za ga cewa to ne babu kulawa ta magani. Yaro sai fara ko a rubuta masa la haula ya sha, ko kuma in ma ba a samu waɗanda gardawan da za su iya rubuta la haula ba, shikenan haka yaro zai ta fama da rashin lafiya har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da shi.
Lafiyarsa.
To kaga wannan sai aka rubuta magana wato ainihin magani.
Magani.
Aka tattara duk waɗannan alƙaluma, sai aka zo aka sake zama, sai aka ce aka wani taron killace kai don a ji ga matsalolin da alamomi suka faɗa, ya za a yi a magance waɗannan matsalolin. To shine dalilin da yasa aka samar da wannan manhaji na action plan ɗin. Action plan ɗin da aka yi abubuwa guda biyar kawai kalla. Ya tarkace su gaba ɗaya, haɗa su akan abubuwa guda biyar. Duk matsalolin nan, matsaloli sun kai guda 10.
In ma ba su haura ba.
Eh, in ba su haura ba. To amma sai aka ce biyar a ɗauke su a minzani a ga ya za a yi da su. Na farko sai aka fara cewa to shikenan, na ɗaya dai akwai shi kansa manhajar ma da ake koyar da karatun Alƙur'ani.
Ta karatu.
Yaro zai zo makaranta na koshi da karatu, ya zo ya tayi ya tayi ya tayi, illa kawai sai lokacin da ya sauka. Ba ka da wani tsari na shekara nawa zai yi, daga ina zai je zuwa ina, daga ina zuwa ina, duk babu wannan, kawai gashi nan ya to karatu.
Babu wannan. Kara zube.
Wani ya samu, wani bai samu ba, haka ake yi. To saboda sai aka ce a tsara manhaja. Kuma manhajan ta zama bai ɗaya, abin da ake a nan gurin ita ce a can, ita ce a can, ita ce a can, ita ce a can gurin. Aka samar da kwamiti da zai tsara manhaja. Aka nemo malamai da waɗanda suke wato ainihin masu fikira daga cikinsu suka fita suka tafi suka yi karatun zamani. Da waɗanda suke nan a cikin wato ainihin gargari ɗin.
A zaure.
Da su aka ɗauko aka haɗa aka cakuɗa, sai aka ce ku samar mana da manhaja yadda za a yi tsarin karatun Alƙur'ani bai ɗaya.
A inganta shi.
Yauwa, wannan ita ce na farko.
Sai aka ce to batun game da wato ainihin matsuguni da gurin da mutane za su je su yi karatu, ya ya kamata a yi? Gwamnati ba za ta iya gina makarantu ba gaba ɗaya, kamar yadda muke cewa yawan su yayi yawa. Sai aka ce to ai ma an san yawan ne? Sai aka ce to a je a yi bincike nawa ne adadin ɗalibai. Har yanzu ina riƙewa.
A kowace makaranta.
Abin da aka samu makarantun Alƙur'ani a shekara ta 2003 zuwa 2004, lokacin da muka fara wannan abin kenan aka ƙare shi, an samu makarantu 13,000.
Masha Allah.
Da 'yan ɗarura 800 ne da wani abu, ba zan iya riƙe 13,800 da wani abu.
Na kan ba,
Su ne makarantun da aka samu. A makarantun nan kuma sai aka ce a yi lissafin su a ware a gani. Wanne ne suke makaranta allo ce zalla? Wacce ce makaranta tahfizul Qur'an? Wacce ce wadda za a ce ita kuma ta manya ce misali sun ɗara? Da aka fitar da wannan tsare-tsare da aka killace su. Amma adadin makarantu kaza ne. Bayan an samu wannan, sai aka ce to gurin da za a yi musu, kaga tun da makarantu 13,000,
13,000,
kusan 14.
Lokacin da muka je muka bincika ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, da makarantun firamare, da makarantun wato waɗanda suke masu zaman kansu, da na gwamnati, gaba ɗayansu da sakandare, 5,000 ne da 'yan ɗaruruwa.
Wancan ya ninka ninkin ba ninkin.
14,000 ba ake zance.
Kusan sau
800 aka dubu,
Ya kai sau uku.
To haka.
14,000.
To saboda haka aka ce ai ba za a iya yin wani gini ba, amma dai a zaɓi wasu gurare a yi musu rumfa. Domin saboda su karatunsu a zaune suke, a yi musu rumfa ɗin da in ruwa ya zo za su iya samun dama su yi wannan karatun. To haka wannan shine na farko kenan, maganar wato an yi samu musu da matsuguni da kuma wani abu na gaba. Sai aka yi magana abincin su, to za a samar da abinci. Abincin nan da ake magana shine sai sun tafi sun je sun yi bara. Ba a san baran nan. To me za a yi musu?
Tunda hanyar lalacewa ce.
To sai aka ce a samu mutane waɗanda suke da tunani akan yadda za a yi noma don a sami wato ainihin noma mai yawa. Ana kiransa mass food production. Cewa a samu noma mai yawa a tsangayu. Idan za a samu noma mai yawa a tsangayu, sai aka ce to a nemo wato ainihin malamai na kowace ƙaramar hukuma, a zaɓo samfuri, a kawo su, a ba su horarwa daga ma'aikatar NADA, hukumar da take kula da wato ainihin ci gaban noma da sauransu.
noma
Suka zo suka killace mutanen nan, aka yi shiyoyi, aka je shiyar wato ainihin Wudil, aka je aka yi musu wato ainihin bita, aka tafi shiyar Kadawa aka yi musu bita, aka tafi wato ainihin Ɗanbatta aka yi musu bita. Waɗannan kusan su ne shiyoyi misali na harkar noma ɗin. To haka aka same su, duk aka haɗa su, aka zo aka yi musu wani bita. Aka je Gwarzama aka yi musu wani bita guda huɗu. To waɗannan bitar da aka yi musu, aka ce to in aka yi musu bita, wanne ne ya za a samu musu iri? Gwamnati ba da kuɗi aka samu iri. Gwamnati ba da kuɗi aka so musu garman noma. Gwamnati ba da kuɗi aka so musu wato shanu na noma. Kowane malami ɗaya da aka zaɓo shi sai da aka bashi wannan. Sannan sai aka ce kuma a haɗa masa da abinci, don saboda ya dogara cewa yana cin wani abincin, kada yana cin abincin kuma gashi yana noma bai samu damar noman ba. Sai aka bashi buhu 4 da masara da dawa da shinkafa da wake. Wannan shi aka bashi, aka ce ga wannan ya jalabta, sannan kuma ya ci gaba da wancan noma. Haka aka yi wato dangane da wato ainihin maganar samar da abinci ga waɗannan wato ainihin al'umma.
Haka ne.
To in kika dubi wannan, sai magana wato ainihin lafiya kuma. Maganar lafiya, saboda haka nan ma sai aka shigo aka haɗa kai da wasu NGO suka fito,
wanda ƙungiyoyi masu zaman kansu suke ba da tallafi
da ya shafi wato harkar lafiya da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano.
Haka ne.
Saboda haka su ma aka yi musu bita, aka ce to kowace makaranta a samar mata da wani abu, ɗan akwati da ake aje kayan abinci na ko kayan magani kai na ko
da ake cewa first aid,
Da aka samu da wannan, aka horar da su kuma yaya za ku yi ku ba da maganin yaro mai ciwon ciki ne, in yaro mai ciwon kai ne, in yaro mai kaza, da aka horar da su irin waɗannan aka yi. To wannan shine farkon abin da aka fara yi a shekara ta 2004, har abin ya ci gaba.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, lalle za a ce mun yi babban kamu, saboda kamar yadda 'yan siyasa sukan ce an ajiye ƙwarya a gurbinta. To wannan maudu'i namu ya sami wato abin da muke cewa mu ma ƙwarya a gurbin nata. Domin na tabbatar ko shakka babu masu kallon mu da sauraron mu an fa'idantu da kuma jin yadda gwamnati A da baya can inda ta yi waɗannan tsare-tsare na wajen ganin ta tallafa wa wannan karatu, an kawar da wannan kalma da muke kyamata ta bara, ta ƙasƙanci, ta tozarta, gama tozarta ce a ce haka. Duk da dai waɗansu ma ba almajiran ba ne, wasu da iyayensu, wasu mabarata manya zuwa suke su ɗauko hayar yaran nan a gaban iyayensu, su ce su zo su tafi birni su je su yi haya. Idan suka zo suka yi bara, abin da suka samu a nan za su cire su sallami yaran nan su maida su gida, su maida su gida, kashi gari kuma du su sake tahowa da su. To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, ana tare da shirin nan na filin Ina Muka Dosa, inda muke taza da tsifa domin lalubo mafita dangane da harkar nan ta almajiranci wadda aka gurɓata mana ita, ake kuma neman a lalata ta. To alhamdulillah, dukkanin masu ruwa da tsaki na san ko shakka babu za su so su ba da tasu gudunmawa a cikin wannan shiri namu. To ƙofar mu a buɗe take, a iya turo da shawarwari ko kuma wato abin da aka lura suke ganin da in an yi zai gyara al'amarin, sa iya aikowa a rubuce, wanda insha Allah babu muna da kafar sada zumunta ta Muhasa TVR wanda za a iya sassakawa a cikin wannan guri. Sannan kuma za a iya bijiro da waɗansu shirye-shirye a wannan gida mai albarka inda za a tattauna, a yi taza da tsifa domin lalubo bakin zaren, kuma insha Allahu a magance shi. Muna nan, kada a manta, a mita 92.3 a zangon FM. Ita kuma na'urar Star Times muna nan akan gurbi na 170 a Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Ƙofar mata karɓar tallace-tallace ina daɗa jaddada muku a buɗe take, mai talla kuma fa shi ke da riba. To Malam Aliyu, bari ɗan ƙyale ka kaɗan numfasa saboda ka ɗauki dogon lokaci kana ta bayani, kana ta bayani. Na waiwayi Malam Sharifai. Malam Sharifai, ka ji abin da Malam Aliyu ya zayyana mana. Ya faɗi komai da komai, kama daga abubuwan da ake buƙata ko kuma tsare-tsaren da ya kamata a bi wajen ganin an inganta wannan harka ta almajiranci. Inda ya mana bayani akan magana harkar su samar da kyakkyawan yanayi kamar na koyo da koyarwa kenan ko, sannan kuma da harkar abinci da harkar magani, harkar lafiya. Abin da ma Aliyu ya manta bai faɗa ba guda ɗaya shine, dan ba zan taɓa mantawa ba, ina ganin kamar tare da kai muka je mu wani ƙauye ko a nan hanyar Kafin Malamai ne, wajen hanyar Garko Garko ɗin nan, muka je wata makaranta, ai na gani har da dormitory, a irin babban ɗaki ɗin nan da aka gina musu wanda za su kwana a ciki, da kuma ɗan filin wasa wanda in sun tashi a makarantar islamiyya za su yi wasa maimakon su tafi yawon barace-barace. Na zan iya tunawa, na ɗan tuno da waɗannan abubuwan kaɗan. To Malam Hamisu, ka ji abin da Malam Aliyu ya farfaɗa mana. Yaya kake gani ko kuma wace shawara za ka ba wa gwamnati, musamman gwamnatocinmu na arewacin ƙasar nan, ta hanyoyin da za a bi wajen ganin an ɗabaka ko an inganta wannan harka ta almajiranci?
To alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa, gwamnatoci da yawa daman sun ɗauki wannan abu tun da farko. Gwamnatin jihar Arewa ƙarƙashin marigayi, Allah ji kansa, Ahmadu Bello Sardauna, tun a lokacin aka kafa kwamiti waɗanda suka yawo a duniya suka gano yadda ake tsarin nan. To daga baya su a lokacin da suka yi wannan tsangaya, ai su ma an kafa kwamiti na mutum shida wanda suka tafi ƙasashe daban-daban ziyara su gano yadda ake karatun islamiyya da yadda aka kyautata su a zamani.
Aliyu ya je Malaysia ne ko Indonesia?
Yawwa, Malaysia da India da Saudi Arabia da Sudan da Gambia da su Niger ɗin nan da sauransu, duk na gani. To kin ga abin da ake faruwa kamar yadda yake zancen a nan ɗin, aka tara malamai suka fitar da su waɗanda suka yi boko daga cikin waɗanda suka yi karatun tsangaya da kuma waɗanda suke cikin tsangaya ba su yi bokon ba, aka zo aka tara su suka fitar da manhaja. Ai abin da ake zance a nan, kin ga an haɗi ne tsakanin zamani da kuma shi na islamiyya ɗin da aka taso. Kamar yadda nake faɗa tun jiya, ai karatu ɗaya ne. Ba wani dalili da zaka ware musulunci daban, karatun sana'a daban, duk ɗaya ne. Malaman musulunci su suka yi aikin duk wannan kimiyyar da muke fama da ita yau. Kowa ya sani wannan abu a rubuce, duk duniya ta san haka. Su suka samar da physics, chemistry, mathematics, biology, medicine, duk gaba ɗaya. To ya za a yi mai doki ya koma kuturi? To abin da ya faru kuma yanzu ake ta gogaya da shi shine barin wato wulaƙantar da addini da aka yi bayan da Turawa suka zo. Tunda ka ga shi dai Bature daman ba musulunci yake so ba. Saboda haka da ya zo tsarin iliminsa sai ya kuɗin Gwamnati gaba ɗaya a tsarin boko aka saka shi. Na Musulunci sai aka mai da shi babu shi ma kawai a cikin tsari. Saboda haka malaman suka fita waje, su suke noma, su ciyar da ɗalibansu da sauransu. Kuma daman sun kyamaci wannan tunda an ƙudunduno wani addini daban a ciki, kuma an so a yi musu wato yaudara a shigar da su ciki ta wannan, sun kuma gane. Saboda haka ni ma da nake bayani na ce suka kira shi boko, wanda na ce yaudara ce da Hausa. To a yanzu kamar yadda aka fitar da wannan manhaja, ai wato yanzu zance ake yi ana cewa za a dawo da karatu da harshen uwa.
Da harshen uwa, ƙwarai da gaske.
Ka gani, wannan yana nuna maka ɗaya an fara warware ɗaya matsalar da karatun boko ya zo mana da shi, shine a ɗora maka harshen wani a ce da shi za ka yi karatu, wanda ba za ka iya wata nasarar kirki ba, wanda kuma shine matsalar da muke fama da ita yanzu. Sai ka yi Turanci za ka yi ilimi. Ilimi ko daban, Turanci daban. Turanci harshe ne kamar Hausa. Kana Bahaushe a ce sai ka je ka yi Turanci a kan me? Ba daidai ba ne. Duk waɗanda ake magana a ƙasashen da ake zuwa ziyara, ai su da harsunansu suke yin karatu, kuma ita ce ta kawo musu ci gaba. To haka shi ma yanzu ilimin namu ba wai wani sabon abu za a na faɗa jiya, makarantu da aka yi yanzu na tsangaya wanda aka yi wa hukuma mai zaman kanta, ai dole ne ta tsara manhajar ta yadda za ta zo ta haɗu da, tunda ita wannan ta zama kamar firamare, to lalle ta zo ta haɗu da sakandare yadda za a ci gaba. Don kana musulmi za ka iya yin har digiri, kai har PhD a kan musulunci. To ka gani, to kaga, amma idan aka ware aka ce wannan kawai iyakacinsa ya tsaya a karatun tsangaya, to shikenan su an zubar da su, su ba mutane ba. Ka gani?
Gaskiya.
Babban matsalar da muke fama da ita, tunda yau har yau nazari muke, muna faifayewa ne a fili. Wato mu ya zama wajibi ne mu fahimci cewa al'ummarmu da gwamnatinmu suna da iya abin da za su iya yi.
Iya yi.
Mu abin da ya haifar da baran nan yanzu ta daɗa lalacewa, banda sharrin da Turawa suka yi mana. A'a, yanzu 'yan Nijar suna nan suna bara, 'yan Benin Republic suna nan suna bara, 'yan Chad suna nan suna bara, 'yan ina ne duk an tattaro an zo ana nan Kano, kowa yana bara. Ya ilahi, ina gwamnatin Kano za ta iya wannan abu? Kuma sannan kana mutanen Borno sun taho nan, mutanen Bauchi sun taho nan, na Katsina sun taho nan, na Sokoto sun taho nan, na Kebbi sun taho nan. Nawa ne da gwamnatin Kano da za ta iya handling waɗannan mutane? Yanzu an ce ma za a kwashe su, wallahi gwamnati ba za ta iya kwashe ba. Sau nawa ana jarrabawa? Kana mai da su, waɗansu suna tahowa.
Haka ne.
To matsalar babba ce, kisan baki sai gayya. Wannan abun sai an haɗa kai, gwamnatocin arewa sai sun zo an sake haɗuwa, kuma lallai lallai wannan mu tilasta, domin wallahi duk al'ummar da ba ta da ilimi fa ta lalace, ba yadda za ta ci gaba. To ya zama wajibi mu gyara tsarin iliminmu, mu cire waɗannan gurɓace-gurɓace da suke ciki, sannan mu ɗora addini, al'ada da sana'armu a ciki. Idan ba haka muka yi ba, to za mu zauna koma baya, kuma mai doki sai koma kuturi. Musulmi shi yake takama da waɗannan abubuwa, kuma yanzu gashi mu ne a baya, ba mu ci gaba, sai bara, wulaƙanci, sai kuma rashin sanin inda duniya ta dosa.
Haka ne. To alhamdulillahi, masu kallo da sauraron mu, kuna sauraron shirin Ina Muka Dosa daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa Rediyo. Kuma alhamdulillahi muna fatan kuna fa'idantuwa, domin ana wato baje shi a faifai yadda masu ruwa da tsaki wanda kowa, kamar yadda muka faɗa a farkon fara gabatar muku da wannan shiri a ranar Litinin da gabata, cewar hakki ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa, yana da irin gudunmawar da zai bayar wajen ganin an kawo kyakkyawan tsari an kuma inganta wannan ilimi. To alhamdulillahi, ɗazu muke magana da wato jagoranmu na wannan shiri, Malam Abdulkarim Muhammad, da kan malakabi da Moving Image ɗin, in ban saka ta ba na jin daɗi, ta zauna a bakina. Muke magana da shi akan yadda
Akwai ɗaya lambar ma sai a shiri na gaba za mu faɗa.
A to wannan kai da shi ne, wasan wa da ƙani ne wannan. Kamar yadda muke magana da shi ɗazu, da yake magana cewa ya za a yi mu lalubo Malam Ibrahim Daurawa, wanda yake shine shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, wanda Kwanan nan ya bujiro da wani tsari wanda ya kyakkyawan rubutu, ya kuma ya faɗi illoli da kuma matakai da hanyoyi da za a bi a ga cewar an magance wannan matsala ma kacokan, a yi mata kankat gabaki ɗaya. To gwamnati ta amince da wannan rubutu da ya yi, kuma har ta sahale ta kafa ƙwaƙƙwaran kwamiti, wanda a cikin kwamitin ma har da wasu kwamishinoni guda uku da dai sauran masu ruwa da tsaki na kan yadda za a inganta wannan harka, kuma a tabbatar da cewar an kwashe waɗanda suka zo suke gurɓata mana, waɗanda ba 'yan asalin jihar nan ba da kuma a wace ƙasa suke, na ganin cewar an maida su wato jihohinsu ko an maida su ƙasashensu. To illar a nan gurin, babban yaya, ina son ɗan dawo gare ka domin kai mana sharhi akan wannan, kai mana fashin baki, shine cewar da akwai wata rana da muke magana da shugabar mata ta ɓangaren Hizba ɗin, kwamandan mata, take magana take cewa wallahi wannan al'amari ya wuce duk tunanin mai tunani. Saboda da akwai lokacin da suka kwashi yaran suka mai da su ba ma wani gari can mai nisa ba, suka mai da su can wajen ƙauyen Sokoto ne. Wallahi ta ce yaran nan kafin su su gama abin da suke a garin su dawo, sun dawo sun zo sun tadda yaran nan har an daɗa kama su a kame da aka fito suke yin kame a wannan lokacin, sun sake dawowa sun zo sun kama su. To yanzu wace shawara mu a nan a wannan fili namu na Ina Muka Dosa muke gani da kai da Malam Aliyu Isa duka muku wannan tambayar gaba ɗaya, in ka ba da amsa shi ma ya ba da, muke ganin da shi da yake ya shugabanci kwamitin yaɗa labarai na wannan harka ta karatun tsangaya da kuma yadda za a yi mu'amalance su. Yaya kake ganin inda akwai wata shawara da za mu iya bayarwa gwamnati ko a rubuce ko kuma ta wannan kafa tamu da muke gabatar da shirye-shirye domin ta ji ko za su ɗan ari wasu daga cikin abubuwan da muke faɗa su gani sun haɗa a cikin wannan manhaja tasu da suke yi?
Akwai.
To.
Na farko dai ina son in shaida wa ɗan uwana Malam Hamisu Isa Sharifai cewa saurin me ma yake yi ne har yake cewa in ka gama menene hawa karatun naka ba za ka ci gaba ba. Ai Aliyu a cikin jakar magorinsa ko kuma jakar guzurinsa ce, ni na tabbata za mu zo matsayar da kwamitin su Malam Aliyu, inda ni dan na bi wannan abun, na yi bibiya sosai a mulkin Malam Shekarau. Duk ƙarshen wata Lahadi, in ka tuna, ana yin wani shiri, dandalin tattaunawa. Muna zuwa local government da yawa, kuma ni nake yin coordinator na wannan abun. To a lokacin ai bana mantawa, akwai sanna malam ma ko a Madobi ko a Ƙaraye, ɗaya daga cikin local government da muka je muka yi. Ai a lokacin malam ya faɗa wani abu, in mai girma gwamna ya faɗa abu, ai kin san doka ce, kuma kwamitin ku suka zo suka ayyana ta cewa shine to iya ilimi gurbi gurbi, hawa hawa, in ka je akwai inda za ka je a ce dan graduate zai fara level 8 step 2, aka ce to su adaran ma iya ilimin yaro inda ya samu ta wannan sabon tsari da manhaja da kwamitin su Malam Aliyu suka bayar, to shi ma a zo a ɗaya da shi daidai gwargwado, inda dama ma shi ma ya fara a level 8 nasa. Duk nan gaba Malam Aliyu na san zai mana wannan bayani. Hajiya, mu dawo magana ki ta shawara. Ina so mutane su yi la'akari da cewa Sharifai, mutane fa su sani ita fa bara ɗin nan harata, kar mutane su samu rashin fahimta ko su samu jahilcin cewar magana bara ɗin nan da muke a hana. Muna hangen rayuwar 'ya'yan nan namu ne da jikokanmu da masu zuwa ma nan gaba. Alal Sharifai, harkar bara ɗin nan ba wani abu ne ke haifar da ita ba illa abubuwa guda uku. Na san Malam Aliyu shine masani, amma dai na san akwai talauci, akwai rashin aikin yi, kuma akwai rashin ma muhalli da Bature ke cewa homelessness. Yaro da iyayensa ba su da ƙarfi, ba su da wadatar rayuwa da za su inganta rayuwarsu da 'yan sana'an nan a samu a yi wani abu ya shigo. To Hajiya, akwai buƙatar mutane su sani cewar maganar bara ɗin nan, kamar yadda Malam Hamisu Sharifai ya faɗa, babban matsala ce fa a rayuwarmu. Kuma idan muka kalli tarihi daga shugabanni na baya da suka faɗi, Allah ya musu rahama, su Sardauna, sun yi hidima, su Audu Bako sun zo sun yi, su Rimi ne, su Hamza Abdullahi, duk shugabannin namu na baya, Malam Aliyu, sun yi. To amma idan ka tsaya ka duba, sai ka ga cewar duk da irin waɗannan matakai da gwamnatocin baya suka ɗauka, matsalar nan bata ƙare ba. Abin da ya sa bata ƙare ba, ni kullum ina faɗa cewa mai mulki ko kuma hukuma in ta ga dama, Malam Sharifai, ba abin da ba zai faru ba. An sha yin yunkurin ɗiba yaran na a mai da su wuraren da suka bijiro. To wannan ba zai yiwu ba sai inda waɗanda suke da ruwa da tsaki a lamarin. Me lamarin?
Ya fi ƙarfin alarammomi, ya haɗa har da shehunanmu da shugabannin addini da sarakuna. Matuƙar gwamnati ko hukuma za ta fito da wani tsari ya za a inganta rayuwar matasan nan, yaranmu, a nuna musu cewar bara, malam, bara ɗin na fa roƙo ne ko? Addinin mu ai ya ma hana roƙo. Bara fa roƙo ne fa.
Roƙo ne.
Yanzu Sharifai, ka duba a ƙasa mai tsarki, kuna Safa da Marwa kuke, kuna aikin haji, ku kewaya ta farko, ta biyu, wani bawan Allah haka kawai baka tambaye shi ba. Ni irin wannan na shaji yana faruwa, ni ma taɓa faruwa da ni. Dan wannan abu da ake ɗaura a nan belt ɗin nan, wata shekara muna umra, wallahi akwai aboki na Allah Labaran, sai yake cewa na yi aboki ɗan Sri Lanka. Na ce, me ya faru? Sai ya ce, ka tuna in muka kewayo muna yin sauri, shi ma in yi kewayo sai ya mana signal da ido. Na ce haka ne. Ya ce, to baka ga daga baya ya ɗan haɗa jona hannuna ba? Na ce na gani. Ya ce, to ka ga yanzu na ɗan je an yi min askin nan, na duba ya na ga riyal 600. Na ce, ma Labaran, ai ka samu sabon guzuri. Wannan fa ba bara ba ce.
Ne bashi.
Alheri ne.
Alheri ne.
Yawwa,
To hajiya, a nuna wa yaran nan da kuma mutane waɗanda kamar yadda Malam Aliyu ɗazu gargaɗe mu, mutanenmu suna da wani tunani. Akwai waɗanda suke so su riƙa cusa ra'ayi na a irin ka tunzura al'umma, kamar ko gwamnati in ta fito da matakai na inganta rayuwar mutane sai a ba ta fassara daban maimakon a ba da haɗin kai.
Ta suka ba
Abin nan yiwu iyayenmu malamai da sarakuna da alaramomin nan da shugabanni da 'yan boko masu aiki da wanda suka yi ritaya, a duk area da kake akwai haƙƙi a kanka. In ka ji an bujiro da abu na alheri, Malam Aliyu, ka goyi baya, ka gaya wa 'ya'yanka, ka gaya wa haularka, ka gaya wa mutanen unguwa, ka gaya wa mutane a masallaci cewa abin nan ga inda aka dosa. Malam Sharifai, abin da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta faro, in ka tuna a gwamnatin soja ma ai an faro shi lokacin da ai an yi social policy a nan Kano. Idris Garba ya danka Kabir Ga. To a wannan social policy ya fara tasiri. Allah ji kansa in Kano, Comrade Wada Waziri, ba shine wannan lokacin ake cewa ruwa ruwa ba? Ai ruwa ruwa ba wai yan talla a titin Zoo Road ne in sun ji masu shara ko masu abin nan a ce za a kwashe nama a jefa a mota abin nan. A'a, bata dokokin tsaftace gari da shauran abubuwa shine aka laƙaba wannan abun nan. Amma dai tasirinsa, in aka shirya tasirinsa, an fi so ne Malam Aliyu ya tasiri kan cewar yaran nan da suke barace-barace a nuna musu ba daidai ba ne. Ko yaya yanzu za ka ga yaro a gefen hanya fa, dan ₦5 ɗinsa, ₦10. Yanzu ruwa na sama ya ɗan haura ₦5 ɗin. Da 5,000 yaro zai iya sana'ar sai da ruwa. Ya fi maka da wannan wanda zai zo yana kwankwasa maka gilas. Hajiya, abin tausayi, wasu hannun nasu ma ba zai zo wajen gilashin motar ki ba. Kina tuƙi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To ni abin da nake faɗa shine, duk da wannan yunkuri da gwamnati suka yi, to wannan yunkurin ba zai yi tasiri ba sai kowa da kowannen mu ya ba da haɗin kai.
Insha Allah.
Da ƙungiyoyi da masana da kowa da kowa, har iyayen ƙasa sarakuna, har iyayen mu limamai. Domin ita gwamnati, na yarda da abin da shirye bai faɗa cewa wallahi gwamnati ba ta iya wannan abun ba sai kowannen mu ya ba da haɗin kai.
Abin yayi yawa.
Ga masani na san zai daɗa ba mu haske.
Ƙwarai da Eh, shine nake so yi saboda na ga alamun an fara nuna mana lokaci ya faru.
Au, to.
Da kuka faɗa ɗin nan, Batun shawara da za a ba gwamnati, musamman wannan yunkuri ta taso da shi, abu ne wanda ya kamata wato ainihin a yi taka tsantsan, domin saboda shi harkar wato karatun Alkur'ani da kuma wato ainihin wannan da ake rabawa da barace-barace, wato an kasa rabe su, su rabu gefe guda.
Na'am.
Haka ne.
Amma ba ɗaya bane ba.
Ba ɗaya ba ne.
Ba ne.
Amma an nasasta su sun haɗu, sun kasa kuma rabuwa.
Haka ne.
To idan gwamnati ta tashi yin wannan aikin, to in ba ta yi taka tsantsan ba, sai ta yi ta afkawa inda ba shi ne ya kamata ba.
Insha Allah.
Haka.
An sha samun ƙungiyoyi da suka yi bincike-bincike. Kwanakin baya akwai wani ana kiransu Alpha Care daga Kaduna, suka zo na suka yi wani bincike tare da haɗin gwiwa da wato ainihin wata ƙungiyar almajirai ta Alhaji Yusuf Hassan. Duk suka zagaya suka samu bayanai. A cikin yara 80, 60 daga cikinsu ba almajirai ba ne.
Inna lillahi.
A gaban iyayensu suke.
A gaban iyayen suke. Sun fito suna barace-barace. Kuma ko yanzu aka duba za a gani cewa yaran da aka tashi, ya za a gane cewa waɗannan ba makaranta ba ne? Kowa ka tambaye shi na makarantar ku, ba shi da makaranta.
Makaranta.
Da yawa yara fa sun ta zuwa nan gurin, aka kawo musu, aka ce ai ga su ana an rasa inda za a yi da su, a kai su Hizba, a kai su ina ne. In ka tambaye su me kuka zo yi, wai an kwaso su ne Daga Bauchi za a wuce da su Abuja za su tafi, saboda haka yaro ya tsashi a sauke shi a nan Kano. Aka sauke shi a Zoo Road ɗin nan, ya kama hanya tinkis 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 sai wajen gidan Bashir Tofa. A nan ya samu guri ya kwanta. Da ya kwanta a nan gurin shikenan, aka zo da safe aka gan shi, kai yaya baka tafi inda zaka je ba? Ai shi bai san ma ina za shi ba. Sun taho da 'yan uwansa ne, sun baro wato ainihin Bauchi kuma Abuja za su tafi, shi kuma aka sauke shi a nan gurin. Wato yara a halin da ake ciki a yanzu, waɗanda ake magana cewa almajirai ne na makarantar Alƙur'ani, ba su ne waɗannan da gwamnati take so ta ɗebe daga titi ɗin ba. Tana so ta ɗebe mabarata da waɗanda suke ba su da koma, suna zaune a kan titi suke kwana. Wanda za ka duba su akan nan ga su nan gurare daban-daban. Kuma a hakan ake taso ake daga gurare daga gurare, kamar yadda wato ainihin Sharifai ke faɗa. Ai daga ko ina zuwa Kano ake yi, domin ana ganin Kano ita ce da ɗan sauƙi-sauƙi na matsalar tsaro, da sauƙi-sauƙi na maganar abinci, da sauƙi-sauƙi na maganar harkokin ma rayuwa.
Tattalin arziki.
To shi yasa ake wa Kano wannan wato ainihin faɗuwa. To amma in za a ba da shawara, ya kamata a yi la'akari da sauran jihohin nan maƙotanmu.
To insha Allah.
Su ma su killace nasu, domin ba su killace nasu ba, nan ba za su auko su taho. Kuma a yi ta yi, ana yi, ana ƙara yi, ana komawa.
Kano ta Dabo Jalla babbar Hausa, ko da me ka zo an fi ka.
Gaskiya ne.
Taken namu kenan, ai kirarin namu kenan. Alhamdulillah. Kuma gaskiya matakai na samun nasara shine a tattare ai haɗaka wajen gudanar da ayyukan alkhairi. To masu kallon mu da sauraro, kun ga yadda tattaunawa mu ta kasance a wannan yammaci a wannan fili namu mai tarin albarka na Ina Muka Dosa, inda muke lalubo bakin zare ta hanyar da za a gyara harkar nan ta almajiranci da aka alakanta ta, aka yi mata sakaye da barace-barace. Abu biyu ne guda biyu, kamar yadda Malam Aliyu ya faɗa, dole sai an tantance almajiranci, sai an tantance barace-barace. To insha Allahu, in Allah ya kai mu a ranar Juma'a, za mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda kuma muna fatan a nan ne za mu yi tankaɗe da rairaya, mu kuma yi ɗauraya ga baki ɗaya na abin da muka tattauna a wannan sati akan wannan maudu'i da muka yi, kuma ɗan ragowar abin da ba a rasa ba, in ya so a ragowar shirye-shiryen mu insha Allahu za su biyo baya. A nan a madadin shugabancin wannan gida, wato ƙarƙashin mamallakin gidan Malam Muhammad Baban Daidai, da ita jagora wadda take kula da al'amuran gaba ɗaya gidan rediyon da talabijin ɗin da rediyon da kafar sada zumuntar, wato 'yar uwa Hajiya Aishatu Sule, da jagoran shirin Malam Abdulkarim Muhammad, sai daraktan da yake bada umarni da kuma abokan aiki da suke a cikin wannan ɗaki na ɗaukar shirye-shirye da gabatarwa da masu sarrafa na'ura da sauti, duka ba za a bar kowa ba don kowa ya bada gudunmawa. Sai kuma uwa uba waɗannan baƙi namu gogaggu fitattun 'yan jaridu wanda suke sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baƙi akan dukkanin maudu'i. Ni Gambo Ahmad Mustapha da ke cewa ma sake saduwa da ku ranar Juma'a in Allah ya kai mu, a huta lafiya.